Ɗazun nan muna hira da Alhaji Ahmad Mai Bulo, yana sukan 'yan izala. Na ce a'a, ba su da laifi ba. Jiya a wurin kake, ni ma jiya a can nake. Lokacin da kake can ɗin nan kana gani kana kan daidai, jirgin ka ta yi landin za ta ka sauka aljanna. Allah sai ya ɗaga jirgin naka ta yi sama, ce ba nan ne aljannan yake ba. Ya ganar da kai Ƙur'ani. Saboda haka da ɗan izala da ɗan ɗariƙa ba abokin faɗanka ba ne. Abin tausayi, in ya tambaye ka maganan addini, ka faɗa masa kusa-kusa. Ka sa masa kusa-kusa. Yawa, karka masa na Sunusi Gumbi, ka gaya masa tsakiya. Ka masa kusa-kusa inda zai gane. Kai kuma ka san yadda za ka yi. Ya ce udu ila sabili rabbika. Yawa, da kai ka san yadda za ka yi da shi. Ko matanka ne, yanzu ka ga fa Alhaji Sirajo, duk angon nan zagin ka ake. Kuma wallahi ba wani ma bai san kana angon ba. Ita ce dai take so ta maka ƙarya. Duk angon nan zagin ka ake. An ce matarka tana haila kana saduwa da ita. Ce yanzu ke na taɓa saduwa da ke kina haila? A'a, na ce maka jama'a ne. Jama'a ne, ita ce fa. To mace na haila ka sadu da ita akan me? Amma littattafai hadda sunan wal mubtadi'at ya ce idan mutum ya sadu da matarsa tana haila, in bai sani ba zai ba da rabin dinari, idan ya sani zai ba da dinari sadaka. A cikin sunan wal mubtadi'at na Malam Abdulsalam ya ce ayi oko to Qur'ani ko bai yarda da wannan ba.